الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina marasa iyaka su tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa kaddara wasa da yardarsa da amincewarsa da ganin damarsa ya ƙara ba mu dama ta dawowa cikin wannan masallaci mai tarin albarka na Idi na Ahlus Sunna wal Jama'a da yake unguwar Kufantawa a wannan gari mai tarin albarka na Tawa, a wannan safiya ta Talata, ya zamanto 6 da wata na Zulhijja, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 43, wanda ya dace da 5 da wata na bakwai miladiyar haihuwar Annabi Isa, idan tarihi ya inganta, shekara 2022 miladiya. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da yi mana jagoranci ci gaba da daura da aka shirya wa ‘yan uwa mata, wanda wannan zango ne na biyu a cikin wannan littafi mai tarin albarka na Ta'limul Muta'allim Tariqat Ta'allum, wanda muna cikin babi na fi bidayati sabqi wal qudrat wa qadrihi wa tartibihi. Ko jiya mun karanto wasu abiyati wanda daga su sai muka jiyo takarda, wanda na dan fassara wasu abiyatin da na saurara na ga fassarar ta dan saba, duk da wasu malumai sun fassara shi a haka, amma kuma tana da buƙatar a fitar da abun fili yadda kowa zai fahimce shi. Shine akhdim lil ilma khidmatal mustafidi wa adim darsahu bi aqlin hamidi, wa idha ma hafizta shay'an a'idhu thumma akidhu ghayat at-ta'kidi, thumma 'alliqhu kay ta'uda ilayhi wa ila darsihi ala at-ta'bidi, wa idha ma aminta minhu fawatan fantadib ba'dahu li shay'in jadidin مع تكرار ما تقدم منه اعتناء بشأن هذا المزيد، ذاكر الناس بعلوم لتحيا لا تكن من أولي النهى ببعيد، إن كتمت العلوم أنيست حتى لا ترى غير جاهل وبليد، ثم ألجمت في القيامة نارا وتلهبت في العذاب الشديد. Wannan abiyatin tun daga baitin farko, akhdimil ilma khidmatal mustafidi, kawa ilimi hidima, hidima ta wanda yake almustafid. Nan malamai su masa fasara guda biyu. Wasu ka ce almustafidi shine mai neman kuɗi, wanda shi na fasara da shi a jiya. Suka ce kuma almustafidi a doka shi akan ismul maf'ul na istafada, sai zamanto mustafid, ma'ana neman hidimar wanda yake neman ƙaruwa, wanda yake neman ƙaruwa. Wa adim darsahu, kuma ka dawwama akan darasin, bi aqalin hamidi, da hankali abin godiya. Wa idza ma hafista shay'an a'iduhu, idan kuma Allah ya taimake ka ka haddace wani abu na karatu, to a'iduhu, kana ka maimaita karatun. Thumma akiduhu, sannan ka tabbatar da shi, ghayatat ta'kidi, matuƙar wato matuƙar tabbatarwa, ka tabbatar cewa karatun ya zauna matuƙar zaunawa. Thumma alliquhu, sannan karata yadda karatun.
Ya aka ce a rataya abin da da ka tashi kana ganin sa kenan ko kai la ta'uda ilaihi, ta yadda ba za ka samu buƙatuwa zuwa ga komawa gare sa ba. Wa ila darsihi ay ala ta'bidi, kuma akan darasin karatun, bibiyar karatun, ala ta'bidi, ka zamanto mai dawwama. Wa idza ma aminta minhu fuwata, idan kuma ka aminta da kubcewar shi karatun da ka haddace, baka fargabar cewa wani abu na karatun da ka haddace sai kun ce maka, fantadib ba'dahu li shay'in jadidi, to ka fandama ka ko kuma kai gaugawa. Fantadib, ka fandama ko kuma kai gaugawa, ba'dahu, bayan shi abin da ka haddace, li shay'in jadidi, da sabon abu wanda baka doka a farin ba, ma a takararin, tare da takara, maimaita karatun, ma taqaddama minhu, abun da ya gabata na shi karatun da kai, i'tina'an bi sha'ani, kana kula da sha'ani, i'tina'a bi sha'ani hadha al-mazidi, kana mai kula da sha'anin wannan ƙarin da kai. Sai ce zakirin nasa, ka tunatar da mutane, bil ulumi litahya, da ilmukan da Allah ya yassare maka domin ka rayu. La takun min ulin nuha bi ba'idi, kar ka zamanto mai nisa ga ma'abuta hankali, ma'ana kar ka yi nisa ga mutane su kasance ma'abuta hankali a rayuwa. Sai ce in katamtal uluma, idan ku ka kuskura ka ɓoye ilimin da Allah ya baka, unista, sai a mantar da kai. Jiya na ce unista, sai a manta da kai, duka yana iya ɗaukar ma'anar ya kadibi min siga. Unista, sai a mantar da kai abun da ka sani, hatta la tura ghaira jahilin wa balidin, har ka zamanto ba ka ganin kowa sai jahili wanda yake kuma da kiki. Ko kuma ka ce hatta la yura ghaira jahilin wa balidi, har ya zamanto mutane ba sa maka kallon jahili ko kuma wanda yake da kiki. Summa uljimta fil qiyamati nara, sannan kuma ayi maka linzami huta a ranar tashin alkiyama. Wata lahabta fil azabi shadidi, kuma a hura ka a ƙonar da kai cikin azaba mai tsanani a gobe alkiyama. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Da kuma safaha ta 33, inda malai yake cewa faqad qila hifzu harfaini khairun min sima'i witrayn. Kun ga wurin kiyaye mutun ya haddace harafi guda biyu shine mafi alkhairi gare sa da kuma haddace sauraron karatu guda biyu ko kuma ilimi guda biyu. Wani jana ce karatu, amma na yi fassara shi da ko karatu ko kuma ilimi. Za mu tashi faɗar malam da yake cewa wa kana Muhammad bin Yahya rahimahullahu ta'ala idza tawajjaha alaihi al-ishkal. Muhammad dan Yahya, Allah ya ƙara masa rahma, ya kasance idza tawajjaha alaihi al-ishkal, idan wani abu ya rintsi ko rintsi ya fuskance sa yana karatu, sai ya zo da wani abu wanda ya rintsi ya shiga masa juna, ko kuma aka yi masa tambayar da bai san ma'anarta ko kuma ta shige masa, walam yahdurhu aljawabu, amsar tambayar bata zo masa ba, ya qulu, sai ya ce ma alzamtuhu lazimun, ban lazanci karatun yadda ya kamata ba, ma'ana ban kware ba akan wannan karatun. Wa ana fihi nazirun, zan koje in yi bincike a cikin karatun. Wannan shine halin salafus salih. A duk lokacin da aka yi musu tambaya akan ilimi, idan ba su sani ba, ba sa kauɗin ba da amsa akan abin da ba sa da ilimi akan su. Aka ce an taɓa wa Imamu Malik, Imamu Darul Hijira, alaihi rahmatullahi ta'ala, tambaya, kusan tambaya 40 aka yi masa. Cikin tambaya 40 ya ba da amsar tambaya guda huɗu, ya ce 36 la a'lam, ya ce ban sani ba. Aga in za a tambaye Imamu Malik ya ce bai sani ba, to min babu aula duk ɗalibin ilimi aka tambaye sa akan abin da bai sani ba, to shi ma kawai ya ce bai sani ba. Kuma la a'lam shi kanshi wani ilimi ne mai zaman kansa, domin ka cire wa kanka riga ta girman kai. Allah ya tabbatar da mu akan bin sunnar shugaban halitta. Mali yake cewa sai ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim, wa fawqa kulli dhi ilmin alim.
Saman kowane ma'abuci sani akwai wanda fi shi sani. Gaban dukkanin masani to akwai ubansa a karatu, akwai mahaifinsa, babansa ne a wajen karatu. Jiya da kake ganin ka kai da karatu, to baka ɗauko karatun wani ba. Sannan kuma duk gaba ɗaya, wa ma utitu min ilmi illa qalila. Ilimin da Allah ya yi wa duk duniya gaba ɗaya dan kaɗan ne. Mala ya ce wa fa'idatul mutaraha, fa'idar yawan tambaya da amsa shine al-mutaraha, a bizirar da tambaya kuma a ba da ansar ta, wal munazara da kuma munazara, a faɗa ka faɗa ko kuma a faɗa ka fassara, aqwa min fa'idati mujarrad at-tikrar, tafi fa'ida ƙwarai da gaske bisa da abin da kawai tikrari maimaitawa ne ake, mutum ya zauna ya takara. Ka zauna ma'ana kai da abokanan karatunku, a ɗauko wata mas'ala sai a tattauna ta, kowa ya kawo dalilai da hujjoji a cikin littafai abin da ya karanta, ya fi ka zauna kai kaɗai kana maimaita karatun da kai. Ina fatar mun fahimta. Malace li anna fiha takrarun, saboda a cikin mutaraha da munazara akwai maimaita karatun da mutum yayi a baya, wa ziyada, da kuma gashi ka samu ƙarin fahimtar abun da baka fahimta ba lokacin da ake yin karatu. Faqad qila, haqiqan an ce mutarahatu sa'a, muzun ya zauna da abokin karatunsa shi mutaraha, an ba da tambaya ya ba da amsa, ko ya tambaya a bashi amsa na awa guda, khairun min takrari shahrin, shine yafi alkhairi, waton yafi daga mutun ya zauna yayi wata guda yana muraja'a karatunsa shi shi kadaya. Walakin sai dai idan abun ya kasance idza kana ma'a munsif, in ya kasance tare da mutum adali wanda yake bi ta kwaramniya, salimat tabi'ati, wanda yake da lafiyayyar ɗabi'a, wanda ɗabi'arsa mutum ne wanda ba a san shi ba da kwaramniya a cikin harakoki, shine salimi ɗabi'a, wanda halayensa nagartattu ne. Yace wa iyyaka, mala ya ce ka shedinka, wal muzakarata ma'a muta'annitin, da yin muzakara da mudarasa tare da muta'anniti, wato wanda ya zamanto mutum mai rikici, ghaira mustaqimi tabi'i, wanda bai da kyakkyawan ɗabi'a. Ka shedinka da yin munazara da mutara'a tare da mutumin da yake muta'anniti, wanda kawai shi husuma ɗaya yake da buƙata, ghaira mustaqimi tabi'i, wanda bai da ɗabi'u nagartattu. Maliki to fa inna tabi'ata mutasarriba, domin ɗabi'a mai naso ce. Musan naso? Musan naso ko? To ɗabi'a tana naso. Wal akhlaqu muta'addiya, sannan kuma su ɗabi'u suna bazuwa, a ɗabi'a tana bazuwa. Wal mujawaratu muta'athira, shi kuma mujawara, makotaka ko abokantaka, mu'athira, tana tasiri akan mutum. Ma'ana yadda kake zama da mutum, in ya kasance da ɗabi'u masu kyawu, to ana sa ran cewa kai ma zaka ɗabi'antu da ɗabi'antunsa. Ko mutum nawa ne mun karanto abalal la tashabanna kasalana fi halatihi, ko mun karanto a baya. To so da yawa idan mutum na da ɗabi'u nagartattu kake iya watan ka taktabis min nurihi. Haka in ya zamanto mutum mai mutumin banza bai da ɗabi'un ƙwarai, kuma shi ma mutum yake iya yake ɗaukar ɗabi'unsa. Yace wa fi shi'iri, an faɗa a cikin waƙe alladhi zakarahu al-Khalil bin Ahmad rahimahullah, wanda Khalil dan Ahmad Allah ya ji kansa ya faɗa, fawaidu kathira, fa'idodi masu yawa. Cikin fa'ido a waƙar da Khalil dan Ahmad al-Farahidi ya faɗa akwai fa'idodi masu ɗimbin yawa. Wa qad qila, haqiqan an riga an ce, al-ilmu min shartihi, na daga cikin shar'in ilimi, liman khadamahu, da duk wanda yawa ilimi hidima, na daga cikin sharaɗin ilimi da duk ɗalibi ko ɗaliba da ta yi wa ilimi hidima, an yaj'ala an-nasa kulluhum khadama, ya sanya dukkan mutane su zamanto masu masa hidima. Ma'ana idan kai wa ilimi hidima, kai hidima wajen neman ilimin, to shi ilimin zai sanya mutane su dinga maka hidima a rayuwa. Ina fatan ku fahimta. Duk wanda yawa karatu hidima, to shi ma sai karatu ya sanya ai masa hidima. Wa yanbaghi li talibil ilmi, ya ko kamata ga ɗalibin ilimi, an yakuna muta'ammilan, ya kasance muta'ammil, mai zurfafa, mai lura, fi jami'il awqati, a cikin dukkanin lokaci, cikin kowane lokaci mutum ya dinga lura, fi daqa'iqil ilmi, a cikin zurfafan ilimi. Daqa'iq ya kace daqa'iq ma'ana zurfafa.
To cikin zurfafan ilimi, mutum ya dinga lura a cikin zurfafan ilimi, kaka tsaya baya baya, ka dinga bincike akan mas'aloli, akan duk abin da baka sani, ka dinga bincike, kana yawan tambaya, musamman irin wannan zamani da muke ciki na Allah ya kama da sauƙi ko ga maktaba shamila a hannun mutum, ga maktaba waqi'iyya, ga maktabatun nur, mutum zai iya shiga a kwamfuta ko kuma a salula, direct zaka iya shiga a Google ka rubuta tambaya kuma a baka ansa. Kaga sai mutum ya zama yana bincike a cikin zurfafan watan ilimi, wa ya'tada zalika, kuma yayi ƙoƙari ya lazumtu, ya sabu da wannan, ya dinga saba kansa bincike cikin watan ilimi. Fa inna ma tudraku daqa'iqu bita'ammul. Malace sani dai ana sanin watan zurfafan ilimi ne ta hanyar at-ta'ammulu, hanyar lura da zurfafa tunani a cikin al'amari. Duk wanda yake zurfafa tunani, yake lura a cikin abu, to zai samu abin da ake cewa daqa'iqul ilm, wanda zaka ga akwai wasu malamai da sun riga sun mutu kuma za su yi maganganu saboda Allah ya ba su daqa'iqul ilm, kuma sai ga abin da suke faɗa babu su a rayi, amma kuma abin yana faruwa. Wannan shi ake kira da daqa'iqul ilm. Walihadha qila, da wannan ne aka ce ta'ammal, ka riska ko kai lura, tudrak, sai ka samu abin da kake nema, ka riski karatu, kai lura sai ka riski karatu. Wala budda min at-ta'allumi min at-ta'ammuli, ba makawa ga ɗalibin ilimi sai ya lura qabla al-kalami, kafin yayi zance. Ana buƙatar kafin mutum yayi magana to ya lura da me ya kamata ya fito a bakinsa, hatta yakuna sawaban, har sai abun, saboda abun ya kasance daidai, sawabu, abun da yake daidai mafi kyau. Fa innal kalama, malaci kaga shi zance, ita magana, kasahami, kamar dai mashi take. Fala budda min taqwihi, malaci ba makawa, ba shakka da duk mahalbi kafin ya halba to sai ya daidaita sa bita'ammuli, da lura, qabla ramai, kafin ya jefa abin da, watan abin da zai jefa, kafin ya jefa mashi. Ma'ana mai halbi idan zai setin abin da zai halba da mashinsa, to yake tsayawa ya lura da kyawu, ya seta abun, ya daidaita sa, sannan ya halba ko. To haka shi ma wanda zai magana, musamman ɗalibin ilimi, idan za ka yi magana ka san watan ka tsaya ka zurfafa lura da bincike a cikin magana sai ka yi ta, hatta ya kuna musiban, har ya kasance ya samu abin da yake hari. Qala fi usul al-fiqh, an faɗa a cikin karatun usul al-fiqh. Usul al-fiqh wani karatu ne wanda nan da gaba in Allah ya yarda za mu sanya wani abu daga cikin sa wanda za mu fa'idantu. Malaci hada, wannan maganar da aka yi, aslun kabirun, wato tushe ne mai girman gaske, wa huwa an yakuna kalamul faqih al-munazir bit-ta'ammul, shine ya kasance zancan mutumin da yake masani. Ya kace al-faqih masani, al-munazir wanda yake zaunawa yana munazara, a tambaye sai ya ba da amsa, ya tambaya a bashi amsa, ko ya karanta a fassara, ko a karanta masa ya fassara. Bita'ammul, ya kamata ya zamanto akwai lura a ciki. Wa qila, aka ce ra'sul aqli, jigon hankali, abin da yake jagorantar hankali, an yakuna al-kalam, ay al-kalamu bitathabbut, shine zancen ya kasance da tabbatuwa, bitathabbut, ka haƙiƙance keki da keki kafin ka faɗa, wat ta'ammulu, wat ta'ammul, da kuma lura a cikin abin da zaka faɗa. Qala al-qa'ilu, malai ce mai faɗa yana cewa, mai zance yana cewa, usika fi nazm al-kalam bi khamsatin, ina maka wasiya a cikin gun tsara zance da ababe guda huɗu, da ababe guda biyar. Ina maka wasiya fi nazmil kalami, gun tsara zancenka, bi khamsatin, kan kula da abu guda biyar. In kunta lil musi shafiqi muti'an, in ko har ka kasance waton kai mai da'a ne da wanda yake maka wasiya mai tausayinka. Almusi wanda yake wasiya, ash-shafiqi wanda yake tausayinka, muti'an kana masa da'a. To in ka kasance muti'an lil musi shafiqi, ka zamanto mai tausaya wa kanka, mai da'a da wanda yake maka wasiya kuma yake tausaya maka. Yace la tughfilanna sababal kalami wa waqtahu, kad ka kuskura ka gafalta ka shagala akan dalilin zance. Wai abin da zaka faɗa me dalilin yin sa? In babu dalili to kakka faɗa, ba dalili. Sannan kuma abin da zaka faɗa, zaka ba da labari, to me dalilin kawo labari? Misali, Wa waqtahu, sannan kuma da lokacin da ya kamata kai magana. Ba cikin komai ba ne ya kamata mutum ya magana. Sannan kuma in zaka bada labari har yau a fassara ta gaba, kar ka manta da lokacin da aka aikata wannan abun. Sai ce wal kaifa, da kuma yaya. Wal kaifa, da kuma watan yaya, yaya ne abun ya kasance ko yaya zancen yake. Wal kam, yaushe, wa kam, wal kam, da kuma abin da ya shafi kam, wana wasu ka ce kam kinnan tambaya ce, nawa, a yaushe, kaifa yaya, wal kam kuma ta kaka ne, ya ne al'amarin ya kasance. Almakani, da kuma hurin da abun ya kasanta ko kuma hurin da za ka yi magana. Ma'ana in za ka yi magana ka lura da dalili, me sababin yin maganar, lokacin da ya kamata ka yi maganar, yaya ya kamata ka yi maganar, iya adadi. Suka ce walkam, yawan maganarka, me ya kamata kai ka faɗa a nan, iya adadin maganarka, sannan kuma a ina ne ya kamata ka yi magana. Akwai wurin da bai kamata kowa ba, kowa ya kamata shi magana ba, ko da ku kana da dalili sai ka kale, saboda irin misalin mutum da yake neman husuma, barin shi shine mafi alkhairi. Malai ce jami'an baki ɗaya, ya ce la tughfilanna sababal kalami wa waqtahu wal kayfa wal kam wal makana jami'an. Kada ka gafala a cikin wajen sababin maganar da lokaci da kuma yaya zancen yake da kuma iya adadin maganarka da kuma wurin da za ka yi magana. Wa yakuna mustafidan, ya kamata ɗalibin ilimi ya kasance mustafidan, mai neman fa'ida, fi jami'il ahwali, a kowane lokaci, a cikin kowane yanayi, ahwal yanayi, wal awqat da lokaci. Idan ahwal ta zo ita kadai sai ka fassara ta da lokaci, amma idan da ahwal da awqat suka zo sai ka ce yanayi da kuma da lokaci. Min jami'il ashkhas, daga kowane mutum. Kakka zo na ka ce a'a kai ni wani ban saurare shi, a'a ta iya wataƙila ka fa'idantu da shi, zai ga abun da kai zaka karo da shi. So da yawa wani lokaci hatta ɗiyan ku dinga ba su dama in zai magana ko zai karatu ka saurara, sai ka fa'idantu da abun da kai baka da shi. Wannan ya sanya Abu Aswad Du'ali alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda shine wanda ya kirkira ilimin nahawu, wata rana wata baiwa ta zo gidansa ɗibar huta, ta zo gidansa ɗibar huta, sai ta ce a bata, tana ne huta take so a bata. Sai ce yo ina hurin aza hutar? Ita ce a kai dai akwai hutar, in akwai nuna min ni na sai da zabi. Ita bata ba matsala, ga huta can. Sai yake kallanta, sai ga ta zo ta ɗibi haɓi, to da ta aza a hannu, suka ɗauko garwashin ta aza. Sai ta kakkare da mutum duk yadda yake a rayuwa, za ka iya ɗaukar karatu tare da shi, duk yadda mutum yake kakkare na shi. Shi yasa malamai suke cewa kuma wajen yawaita magana, ɗalibi ilimi ba a san ɗalibi ilimi zaman to mai yawaita magana. Suka ce duk wanda ya yawaita magana, man kathara kalamuhu qalla aqluhu, duk wanda ya cika surutu ja, to yana samun raganin hankali. Duk mai dogon surutu zaka gansa tarar ke buge shi da cika wajen hankali ba. Malai yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa alhikmatu dallatul mu'min, ita hikima waton kayan tigiya ne. In aka ce dalla, abun da ya bace, abun da ake nema shine dalla. To alhikmatu dallatul mu'min, ita hikima kayan tigiya ne na mai imani. Aina ma wajadaha akhadha, duk inda ya tarar da ita to dokata yake. Yanzu shi sai ka misali, sai ka yadda miliyan guda sama hanya, sai makiyinka ya tsinta, sai kuma ya ce maka ya tsinta, sai ka ce baka zuwa ka amsa da yana makiyinka. In kai da kaya duk inda yake zaka zo ka karɓa. Mafhum? Tayyib. Wa qila, aka ce khudh ma safa, ka riki abunda ya tsabtata ko ya tsarkaka, wada akadur wada ma kadura, kuma ka bar abin da ya gurbata. In zaka ɗauka, ka ɗauki abin da yake tsabtatacce, abu mai kyawu, ka bar abin da yake gurbatacce. Ma kadura, abin da ya gurbace. Wa sami'tu shaykh al-imama al-ustadh Fakhruddin al-Kashani rahimahullahu ta'ala, ya ce na ji babban malami shugaba wanda yake malami ne Fakhruddin al-Kashani, Allah ya ji kansa, yana cewa, yaqulu, yana cewa kanat jariyatu Abi Yusuf, kuyangar Abu Yusuf ta kasance, rahimahullahu, Allah ya ji kansa, amalatan inda Muhammad, amana gun Muhammad Alaihi akansa. Bi ma'ana zaka wasu littafai amala, wasu kuma amana. An mika ta kamar a ba mutum ajiyar abu, sai a kai mutum ya aji. Faqala laha Muhammad, to an kai ta gun Muhammad a matsayin ajiya, a matsayin amana. Sai ya ce da ita: Hal tahfazina fi hadha alwaqti min Abi Yusuf fi al-fiqh shay'a? Shin kin riƙe fi hadha alwaqt, a wannan lokaci, daga Abu Yusuf na wani abu na fiqhunsa? A iya zamanki da Abu Yusuf, a iya zamanki da Abu Yusuf, shin kin riƙe wani abu na fiqhu wanda zaki karar da ni daga shi? Qalat, sai ta ce: La, a'aha, illa annahu kana yukarrir, sai dai shi ya kasance yana maimaitawa, wa yaqulu, yana cewa: Sahmud dauri saqitun, sahmud dauri saqitun. Wannan kalma ce da malaman gado suke yawan amfaninta. Idan ka ji an ce as-sahmu a karatu, galiban a wajen gado, to ana nufin watan mashin da mutum zai doka. Sai a ce misalin mutum ya mutu ya bar matarsa da ɗan ɗa, mutum ya mutu ya bar matarsa da ɗa guda da mahaifiya da babansa. Kaga ya ga ta wajen asham, ita matar tana da 1 cikin 8, uba na da 1 cikin 6, uwa na da 1 cikin 6, diyar tana da ɗan ɗan, duk abin da ya saura asibu ne. To idan za a raba matsalar, sai a ce misali za a kasa ko ya zama to kashi biyu, ko kuma a tafi kashi shidda ko 12. To in aka zo daidai ba a samu rikici cikin matsalar ba, sai su ce sahamu dauru saqit, ma'ana zagayen wanda aka filashikin mashin wanda aka zagaya ya faɗu, ba a da buƙatar sai a yi dogon bincike a cikin matsalar, ba sai mutum ya wahala ba. Fa hafiza zalika minha, sai yayi ƙoƙari ya kiyaye wannan daga wajenta. Wa kanat al mas'alatu mushkilatan ala Muhammad, ya ce wannan matsalar ta zamanto tana damuwar shi, matsalar tana damuwarsa, shi bai sai da ake yi ba. Da ta kwatanta mai, da ya gane wannan karatun sai ya riƙe. Fartafa ishkaluhu bi hadhihi al kalima, sai damuwarsa ta tafi dalilin wannan kalmar. Fa'alima anna al-istifadata mumkinatun min kulli ahadin, sai ya gane cewa fa'idantuwa, mutun ya fa'idantu, to tana iya zawa daga kowane mutum, daga kowa ma zaka iya fa'idantuwa da shi. Walihada qala Abu Yusuf rahimahullahu ta'ala, da wannan ne Abu Yusuf, Allah ya ji kansa, yake cewa hina qila lahu, lokacin da aka ce masa: Bima adraktal ilma, da me ka samu ilimi, ya ake kira sai ilimi, ka tara ilimi mai yawa? Qala, sai ya ce: Mastan kaftu min al-istifadati shay'a, ban taba watan ban taba guje ma ba, ban taba kin istifada ba har abada. Istinkaf shine kiyawa. To ban taba musu ba in ki wata fa'ida har abada. Ina fatan mun fahimta. Kamar da Allah ce: Mastankafal masihu an yakuna abdan lillah, Annabi Isa bai kasance bawon Allah ko? To mastankaftu min al-istifadati shay'a, ban taba kin fa'idantuwa da wani abu har abada. Wa ma bakhiltu bil ifadati, kuma ban taba ruwar fa'idantarwa ba. Ni ban taba in ki karɓar fa'ida daga kowa ba, sannan kuma ban zamanto mai ruwar yin fa'ida ba, ma'ana in karantar da al'umma. Domin shi fa ilimi, lokacin da kake bayar da shi, lokacin yake karuwa a matsayin muraji'a. Wani karatu ma sai ka saki littafi so 10, amma lokacin da ka zo kake karantar da shi, sai ka fahimci abin da lokacin da malam ke maka karatu ka gane shi ba. Ba hullo da wannan ba, wannan sai karatu ko. Malam ce: qila, aka ce, Ibn Abbas radiyallahu anhu, ga dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, sahabin Annabi Muhammad, ya ce radiyallahu anhuma, Allah ya kara masa yarda su biyu, shi da babansa kenan. Bima adrakta al-ilm, aka ce da shi, da ka samu ilimi, ya aka ka tara ilimin nan? Qala bi lisanin sa'ul, ya ce da halshe mai yawan tambaya. Halshe na akwai shi da yawan tambaya. Duk in na ji abun da ban sani ba ko na ga abun da ban sani ba, to ban tsayawa in yi wasa, zan tambaya domin in riƙe sa. Wa qalbin aqul, da kuma zuciya mai hankaltar abun da ake karantar da ita. Duk abun da ake min karatu akan sa ina hankalta. Wa inna ma summiya talibul ilmi ma taqul, ya ce da wannan yasa Aka suna ma ɗalibin ilimi a zamanin baya, duk inda aka ɗalibin ilimi sai a ce masa ma taqulu, sunan ɗalibin ilimi ne, me zaka ci? Yadda ka san yanzu mutum ya cika wa'azi yana kawo wasu kalmomi, sai ga ana kiran shi da wannan kalmar ko irin shekarun baya mun yi wani malami garin nan da kai an ce haddasa na to shi ne. Mun fahimta, saboda yana yawan kawo haddasa ne, karanto haddasa haddasa. To a zamanin baya da an ga ɗalibin ilimi kawai sunan shi ma taqulu, me zaka ci? Mun fahimta, likathrati ma kanu yaqulu fi zaman al-awwal, saboda abin da suke yawan faɗa a zamanin farko, ma taqulu fi hadhihi al-mas'ala, me zaka ci a wannan mas'alar? Shi ɗalibin ilimi da an gan shi ba a bari ne, tambaya ake yi, me zaka ce kan kaza, me zaka ce kan kaza? Wa inna ma tafaqqaha Abu Hanifata, malati haqiqan Abu Hanifata ya qaru, ya nemi ilimin fiqh ne, rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kansa, bi kathratil mutaraha, saboda yawan tambaya, shine jeho tambaya, shine mutaraha, kai tambaya a baka amsa. Ya kasance yana yawan jeho tambaya, wal muzakara, kuma yana yawan bincike, yana yawan muraja'a fi dukkanihi, a shagonsa, hina kana bazzazan, lokacin da kasance mai sai da yadi da atamfa, bazzaz wanda yake sai da TC haka da shaddodi da atamfa, shi ake cewa bazzaz. Abu Hanifa dan kasuwa ne, yana sai da tufafi kuma ai musu burode ya shede ya sayar. Da wannan aiki shikenan. Da ya ga dan ba ƙaramin mai kuɗi ba ne, da ya gano cewa shi da buƙatar kasuwanci bai hede kuɗi, sai ya aje ta makaranta, sai kuma sai ya tara karatu har ya zamanto babban malami a cikin malumai. Wa bi hada, to da wannan ne yu'lamu ake sani anna tahsil al-ilm, cewa samun ilimi, wal fiqh, da kuma fahimta, yajtami'u ma al-kasb, yana haɗuwa tare da neman kuɗi. Bashi mutum ya ce a'a wai neman kuɗi da karatu bashi ƙarya ne. Neman kuɗi da karatu ko yafi daɗi. In ana neman kuɗi ana karatu yafi daɗi, amma a zauna karatu shi kaɗai za a yi, wahala za a yi. Amma in aka haɗa biyu sai ga mutum ya wato wannan shi zai sanya mutum sai kai abunka ba tare da ka damu ba. Wani lokaci ɗalibin ilimin da bai neman kuɗi, sai littafin da zai karatu ya gagare shi, sai kaga an samu matsala ko sai ya zo ya yi ƙasa-ƙasa da murya kuma a sai masa littafi. Amma in yana da kuɗinsa sai ya fitar ya sai ba tare da watan ya ma wani ƙasa da murya ba. Mali yake cewa wa kana Abu Hafs al-Kabir rahimahullahu ta'ala, Abu Hafs al-Babba ya kasance, Allah ya ji kansa, yaktasibu wa yukarrir, yana neman kuɗi kuma yana maimaita karatu. Ana neman kuɗi a gari ba bi da bi, ga karatu kuma ga kuɗi. Fa in kana labudda li talib al-ilmi min al-kasbi, in har ya kasance ba makawa ga ɗalibin ilimi sai ya nemi kuɗin, lidafqati iyalihi, dan ya ciyar da iyalinsa, wa ghairihim, da wani su, to falyaktasib, ya je ya nema, wal yukarrir, kuma ya je ya maimaita karatunsa, wal yudhakir, ya muzakara, ya nanata, wala yaksal, kada ya tsaya ya rugwanci. Walaysa li sahihi al-badni wal aqli uzr, madace babu wani uzuri da mutum mai lafiyayyen jiki da kuma lafiyayyen hankali fi tarki ta'allum wa tafaqquh, abun barin neman ilimi da kuma neman fahimta, babu shi. Ba a musulunci babu uzuri ga duk mutum wanda yake da lafiyayyen jiki kuma yake da lafiyayyen hankali ya zauna baya zuwa karatu, wato kuma yana neman fahimta. Ashe idan kaga mutum ko kaga mace tana zaune ba ta karatu kuma hankali tana zaune a matsayin mai lafiya da mai hankali, to a maganar malam yana fassara cewa ba ta da hankali ko kuma babu lafiya a tattare da ita. Fa innahu la yakunu afqara min Abi Yusuf. Sai ya ce duk talaucinka, duk talaucin ɗalibi ba zai kai talaucin Abi Yusuf ba, sahibkin Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Shi talaka ne, walam yamna'ahu dhalika min at-tafaqquh, duk da talaucinsa amma hakan bai hana masa ya je ya nemi karatun fiqh ba, ya nemi sani a cikin addini. Faman kana lahu malun kathirun, to duk wanda ya zamanto kuma shi da kuɗi mai yawa, fa ni'mal malu salihu li rajul salih, madalla da kuɗi nagartattu, kuɗin kirki ga mutumin kirki. Al-munsarif wa al-munsaraf, in aka ce al-munsarif wanda ake juyar da su, wanda ake juyar da su tafarkin Allah, ko kuma al-munsarif wanda yake juyar da kuɗin sa ta hanyar Allah, fi tariqil ilmi, a cikin hanyar neman ilimi. Madalla Ga kuɗi, da kuɗi masu albarka ga mutum mai albarka wanda yake sanya kuɗin a cikin watan hanyar ilimi. Ila aka ce li'alimin, ga wani malami, bima adrakta ilm, akramaka Allah, a ba mu sekre sirrin ya aka ka tare karatu. Kala ya ce bi abin ghaniyin, na tare ilimi ne ta babana mawadaci, ta hanyar uba mawadaci. Kamar yaya? Yace li'annahu kana yastani'u bihi ahlal ilm, ya kasance yana tallafawa malumai da wannan kuɗin. Yace ni ba yastani'u tallafawa, yastani'u yana tallafawa, ya kasance yana tallafawa ma'abuta ilimi da wannan kuɗin, wal fadl, da ma'abuta falala. Ina fata mun fahimta. To shi ta hanyar baban shi ya samu karatu, baban shi ke taimakawa malamai da ma'abuta falala. Wannan ya sanya sai ya samu karatu, malamai suka jayo shi da jiki har yayi karatu. Yace fa innahu sababun ziyarati ilmi, kuɗi, ya ce kaga kuɗi sababi ne na karuwar ilimi, sababi ne na karuwar ilimi. Yace li'annahu shukrun ala ni'mati al-aqli, saboda ni'ima godiya ce akan ni'ima ta hankali, wal ilmi, da kuma ilimi. Wa huwa sababu ziyada, kuma shi ke sanya Allah ya ƙara albarka a kuɗin. Ma'ana idan mutum yana sanya kuɗin shi a harkar karatu, to ba zai tozarta ba. Allah yana ƙara albarka a karatunsa in shi ɗan karatu ne, sannan kuma in shi ɗan kasuwa ne, Allah yana ƙara albarka a kasuwancinsa. Malai yake ce mana qala Abu Hanifa rahimahullah, Imam Abu Hanifa Allah ya ji kansa yana cewa inna ma adraktu al-ilma bil hamdi wa shukr. Yace haƙiƙan na samu wannan ilimin ne ta hanyar yi wa Allah godiya da yaba Allah subhanahu wataala. Fa kullama fahimtu shay'an, duk lokacin da na fahimci wani abu min al-ulumi, daga karatu, waqaftu ala fiqihi, waqaftu sai in tsayo ala fiqihin, akan fiqihu, akan fahimta, wa hikmatin, wa waqaftu, afwan, wa waqaftu kuma na tsaya ala fiqihin, akan wata fahimta, ma'ana na fahimci wani abu na karatu, wa hikimatin, da kuma wata hikima, qultu sai in ce alhamdulillahi ta'ala, godiya ta tabbata da Allah mawadaci madaukakin sarki. Fasda da ilimi, ya ce wannan yasa karatu na ya karu. Duk in ya gano wata matsala ko ya iya wani littafi, sai wa Allah godiya, kuma sai Allah ya ƙara masa. Wa haka za yanbaghi li talibil ilmi, haka ne ya kamata ga ɗalibin ilimi, an yashtagil bi shukr bil lisan wal janan, ya kasance ya shagaltu da ma Allah godiya ta hanyar halshensa, wal janan, da kuma zuciya, al janan zuciya, wal arkan, da kuma gaban jikinsa, wal arkan wal mal, da kuma watan dukiya in Allah ya basa. Wa yara al fahma wal ilma wat tawfiqa, sai kuma ya lura ya ga cewa fahimta da kuma ilimi, wat tawfiqi, da kuma datar da mutum da samun waɗannan karatun da ilimin, min Allah ta'ala, mutum ya sa a ransa cewa daga Allah ne, Allah ke bayarwa, ba yin mutum ba ne. Wa yatlubu al-hidayata min Allah, ya roki Allah subhanahu wa ta'ala shiriya, biddu'a, ta hanyar masa addu'a, ta hanyar yin addu'a ya roki Allah, wa tadarru ilayhi, da kaskantar da kai zuwa ga Allah. Fa innahu ta'ala, lalle shi Allah madaukakin sarki, hadin man istahdahu, yana shirye da duk wanda ya nemi shiryarsa. Fa ahlul haqqi, malaci kaga ma'abuta gaskiya, kuka ce amma kuma ma'abuta gaskiya, wa hum Ahlus sunnati wal jama'a, su ne Ahlus sunna, ma'abuta sunnar annabi, wal jama'ati, da kuma ba su rabu ba, suke tare da al'umma, suke cikin jama'a. Talabul haqqa min Allah ta'ala, sun nemi gaskiya ne fa daga wajen Allah madaukakin sarki, alhaqi wanda yake shi Allah shine mai gaskiya, kuma almubini wanda yake bayyanarwa, alhadi wanda yake shiryarwa, al'asimi wanda yake ba da kariya. Fahadahumullah, sai kuma Allah ya shiryar da su. Wa asamahum 'anid dalala, kuma ya kare su daga bata. Wa ahlud dalalati, amma kaga ɗan biɗa, ma abuta bata, ujibu bi ra'ayihim, suna mamaki, suna mamakarwa da yadda suke da ra'ayi. Ana akramaka Allah, ana ashak, ana wane ne, sai yake ganin kansa babba, yake ganin kansa wani abu. Wa aqlihim, da kuma hankalinsu. Wa talabul haqq, sai suka nemi gaskiya, min al makhluqi, daga abun halitta, al ajiz, wanda yake ƙasashe, wa huwa al aqlu, shine hankali. Ma'ana sai suke nemi taimakon gaskiya daga hankali, ba Allah suke neman ya taimake su ba, a'a, tunaninsu da kwalwarsu.
Li'anna al-aqla, malati lalle shi hankali, ko kuma domin shi hankali, la yudraku jami'al ashiya, ai hankali baya riskar komi, ba kowane abu ne hankali ke riskarsa, ko abun da hankali baya riska ko. Kal basri la yubsiru jami'al ashiya, kamar dai gani ne ga idanu, ba komai ba suke gani, idanu ba komai ba suke gani, ko ba haka ba ne? Sai ga mutum gashi gaban kuma baka gan shi ba, ka ce a ban gan shi ba, ban gan shi ba. To haka hankali ma ba komai ba ne yake yin riska. Wa ajazu, sai suka kasa, wa dallu, sai suka batar, wa adallu kuma sai suka bace, wa dallu sai suka bace, wa adallu suka batar. Dallu su ne suka bace da kansu, wa adallu kuma sai suka batar da wasu su. Qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah yake cewa, duk da wannan ba hadisi ba ne inji malumai, mana Arafa nafsahu, duk wanda ya san ko shi waye, Arafa rabbahu, to zai san ubangijinsa. Malumai suka ce wannan athar ne ana dangana shi ga fadar malamai cewa duk wanda ya san shi waye, kadi yadda Allah ya halice ka, yadda Allah ya maka hanci, ya maka baki kake tauna, yadda Allah ya halice ka dai a rayuwa, wa fi anfusikum afala taqilun ko tadhakkarun. Kaga akwai aya ko in mutun ya gane ko shi waye, to sai ya san waye ubangi, sai ya gane cewa ashe Allah ya cancanta da kuma abota masa. Mali yake cewa fa idza Arafa, idan ko ya gano, ya san cewa ajaza nafsihi, ya gano cewa rayuwarsa kasassa ce, akwai abun da shi bidiye wa kansa, Arafa qudratullahi ta'ala, wannan zai san ya gano girman Allah subhanahu wataala. Daga lokacin da mutum ya san cewa shi akwai abun da bidiye wa kansa, sai Allah ya sanya masa hannu, to sai wannan ya gano girman Allah kenan, cewa akwai abun da ba mai sa sai Allah subhanahu wataala. Wala ya'tamidu ala nafsihi, malati kar dalibin ilimi yayi da gangancin dogara akan kansa, wa aqlihi, da kuma hankalinsa, bal yatawakkalu ala Allah, sai dai dogara wa Allah subhanahu wataala, wa yatlubu al-haqqa minhu, kuma ya nemi gaskiya daga wajen Allah subhanahu wataala. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, duk wanda ya nemi ya dogara ga Allah, to Allah subhanahu wataala ya isar masa, inji Allah a Qur'ani. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, kuma Allah zai shirya da su tafarki wanda yake madaidaici. Wa man kana lahu malun, duk wanda ya samu dukiya, malace fala yabkhalu, to kar ya kuskura yayi ruwa. Wa yabtaghi ay wa yanbaghi, kuma ya kamata an ya ta'awwaza billahi ta'ala min al-bukhli, ya roki Allah subhanahu wa ta'ala ya kare sa daga ruwa. Ya kamata duk ɗalibin ilimi da Allah ya ba kuɗi to ya ciyar, kuma ya roki Allah ya kare sa daga mi, Allah ya kare sa daga ruwa. Qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah yana cewa ayyu da'in adwa min al-bukhl, wai wani rashin lafiya ne ya kai yafi ruwa zama rashin lafiya? Shine ayyu da'in, wani rashin lafiya ce, wace cuta ce adwa tafi munin cuta min al-bukhl akan ruwa? Babu cuta da ta kai ruwa zama cuta ko. Wa kana abu Sheikh, baban al-sheikh al-imam al-ajall shams al-a'imma al-Halwani rahimahullahu ta'ala faqiran, baban wannan malamin ya kasance talaka, shi babansa talaka ne. Yabi'u halwa'a, yana sai da kayan zaki, shine al-halwa, irin chocolate wannan abin da ke sa zaki, kayan dai zaki yayi mun gane su ko. To shi babansa talaka ne, abin da yake sayarwa shine yana sai da kayan zaki. Wa kana yu'til fuqaha min al-halwa'i, ya kasance yana baiwa malamai daga wannan chakwalakin, wannan kayan zaƙin, sai ya tattaro shakwala ya kawo malamai saboda iya abin da ya mallaka da wannan kenan. Wa yaqulu, sai ya ce ud'u libni, roƙa wa diya dan dana, sai ya zo ya kai musu kyautar shakwala, sai ya ce ku roƙa wa diyana, fa bi barakati judihi, malce saboda albarkar kyautarsa, jud kyauta, saboda albarkar kyautarsa, wa atiqadihi, da kuma sakankancewarsa, wa tadarruhi, da kaskantar da kansa, nala ibnuhu ma nala, dan sai ya samu abin da ya samu da karatu. Ashe ke ma idan kina son danki zamanto a shak ko Hafiz, mahaddacin alqur'ani, sai ki dinga kyauta, sai ai wadan danki addu'a. Wannan abun yana cikin abun da ke taimakawa danki ya samu cikar burinsa a raya ko cikar burinki. Wa yashtari bil mali al kutuba, in ya samu kuɗi a matsayin ka ɗalibin ilimi, kakkai wasa, duk kuɗin zaka dinga samu to ka dinga ware da littafai, ga kuɗin littafi. Yanzu ɗaliban ilimin da suke karatu a jami'at ana ba su kuɗi, kaga mutum zai ware kuɗi ya sai littafi, ba kawai iya abinci ba yake ci. Wa yaktasibu Wa yaktasib, kuma ya nemi sana'a. Wa yastaktibu ko wa yastaktibu, sai ya nemi sana'a. Fa yakunu aunan ala ta'allum wa tafaqquh, sai sana'a ta kasance masa abun dogaro, abun kula, abun taimakawa akan neman ilimi da kuma neman fahimta da yake yi. Wa qad kana li Muhammad ibn al-Hasan rahimahullahu ta'ala malun kathir. Haqiqan Muhammad dan al-Hasan ya kasance na da dukiya mai dimbin yawa, hatta kana lahu 300 min wakala ko wukala ala malihi, har sai da aka waye gari shi na da ma'aikata masu kulan masa jirankin kuɗin sa kusan mutum 300. Malami ne wannan, shi na da kusan masu kula da dukiyarsa kusan mutum 300. Fa anfaqa kullahu fil ilmi wal fiqh, sai ya ciyar da dukiyarsa baki ɗaya a wajen neman karatu da kuma neman fahimta, duk dukiyarsa. Sai aka waye gari walam yabqa lahu thawbun nafisun, har aka waye gari bai da riga guda tsadadda a cikin tufafinsa, duk tufafinsa tsofi ne, bai da riga guda nafis mai tsada. Fara'ahu Abu Yusuf, sai wani malami da ake cewa Abu Yusuf ya gansa fi thawbin khalaqin, a cikin wata tsohuwar riga wadda ta yage. Fa arsala thiyaban nafisatan laha, nafisatan, sai ya tura masa wata riga, tufafi masu tsada. Da ya gansa ga haicin tsohon mai kuɗi ne fa, kuma ga haicin shi na yawo da riga yagagga a cikin al'umma, sai ya tura masa riga. To da ya tura masa, falam yaqbalha, bai karbata ba, bai karɓi wannan kyautar ba. Duk da duk aka baka kyautar abu hadiya a musulunci, manzo Allah bai cin sadaka, bai cin zakka, amma yana cin kyauta. Ana baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyauta kuma ya karɓa. To shi me bai sa bai karɓa ba? Wa qala, sai yake cewa ujjila lakum wa ujjila lana. Ujjila bil ayn, ujjila lakum, an gaggauta muku, ai naku ne, naku rabon ne Allah ya gaggauta muku sai ya baku a nan duniya. Wa ujjila lana bil hamza, mu kuma an jinkirta mana namu rabon ne. Ina fatan mun fahimta. Eh, kaga ya ga ce al'ajilu gaugawa, al'ajlu bil hamza jinkirtawa. Mun fahimta? Masha Allah. Wala allahu mala ya ce wannan kuma wala allahu tana yiwa inna ma lam yaqbaluha, inna ma lam yaqbalha, abun da sa bai karɓe ta ba. Wa in kana qabulul hadiyati sunna, duk da cewa karɓar kyauta sunna ce, limara anna fi zalika madallatan li nafsihi, saboda yaga cewa akwai kaskanci wa kansa, ya karɓi kyauta, ya karɓi irin wannan abun daga mai kuɗi, kamar zai ja masa wani kaskanci ko zai hana sai ya faɗa masa gaskiya da sauransa. Wa qad qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, haqiqan ma ya ce annabi yana cewa laysa lil mu'min man yudhilla nafsahu, laysa lil mu'min, bai kamata ga mutum mai imani an yudhilla nafsahu, ya kaskantar da rayuwarsa ba. Kar ka ɗauki reni a matsayinka na ɗalibin ilimi akan abin da za a iya faɗa maka magana, kar ka yarda da shi. Wa hukiya, an hakaito, an ba da labari, anna shaykh Fakhr al-Islami al-Arsabandi rahimahullah, Arsabandi garin su ne, Sheikhul Islam Fakhruddin, an hakaito cewa jama'a qushuril bitikhi, ya tattara ƙwalfan albitikh, shine wannan pastik ne take da su, kankana, kankana, albitikh kankana, ya tattara ƙwalfar kankana. Aya ga sha ƙwalfa wannan abin da ke sama samanta wanda in ka sha kake rawa bawa, so ita ya tattara almulqat wadda aka jefar fi makanin khali, a wani huri saman hanya, wani huri da ba kowa, an sha kankana aka zo aka yarda ita, aka yarda wannan bawar nata, sai ya tattara ta. Fa ghasalaha, sai ya wanke wannan bawar, wa akalaha, ya ci wannan bawar. Malami ne, kaje aka ce sunan shi wa ash-shaykh Fakhruddin al-Aswandi. Faratuhu jariya, sai wata kuyanga, wata baiwa ta gansa, fa akhbarat bidhalika maulaha, sai ta je wajen mai gidanta ta bashi labarin cewa ga akar makallahu tanwa yana cin bawar kankana kuma a saman titi ya tsince yana ci. Fattakhadat lahu da'wa, sai malam ya shirya, aka shi wannan mai gidan ya shirya abinci, sai ya tura masa gayyata. Wada'ahu ilaiha, Sai kuma ya kire shi zuwa ga wannan walimar, wannan cin abincin. Falam yaqbal li zalika, bi yarda bai amshi wannan kira, bai yarda ba ya zo. Malaman da akwai mi, akwai tsantseni gare su, akwai gudun duniya, ba sa son abin da zai kawo kaskancewa wa ilimi da addini. Amma nan yanzu fa mai kuɗin ko baka zo ba, zo maka ake. Allah ya tsare mana mutuncin mu da imanin mu. Malaka cewa haka za, haka ne ya kamata ya talibul ilmi, ga dalibin ilimi, an yakuna za himmatin aliya, ya kasance ma'abuciya himma madaukakiya, akwai himma ta da shi. La yatma'u fi amwalin nasi, kada yayi kudai a cikin dukiyar mutane. Kai duka sa a matsayin ki da ɗaliba ko malama kina dibin abin da za a kawo miki, a'a ba shi ba ne. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai yake cewa iyyaka wat-tama'a fa innahu faqrun hadir. Suka ce bai inganta, suka ce a'a lahu shawahid. Wannan hadisin kenan gun malaman hadisi. Iyyaka wat-tama, ka shedin ka da kudai, ka shedin ka da kudayin son abun da ke hannun mutane. Fa innahu faqrun hadir, shi kwadayin son abun da ke hannun mutane talauci ne wanda zai zo nan gaba. Ma'ana in dai zaka zauna kana kuɗin abun da ke cikin hannun mutane, to har abada ba za ka tashi ba ka je ka nemi naka na kanka, kuma wannan zai sanya ka zamanto cikin talauci. Mafhum? Tayyib. Wala yabkhalu bima indahu min almali, kada ya kuskure ya rewa ga abun da ke gare shi na dukiya. Bal yunfiq ala nafsihi, farkon wanda ya kamata ya ciyar shine ya ciyar akan kansa, wa ala ghairihi, kuma ya ciyar da waninsa. Kai ɗalibin ilimi, kakka zauna baka cin abinci, a'a ka dinga ci kuma ka ciyar da waninka. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa annasu min khawfil faqri fi faqrin, mutane a gun tsoron talauci to suna cikin talauci ne. Ai duk wanda Allah ya ba kuma yake jin barkar da ya kashe wannan abin saboda ya koma bai da shi, to ai ya ji bai da shi, talaka ne. Ba sai kuka fahimci zancen ba. Duk wanda aka ba kuma bai son ya kashe abin da Allah ya bashi, yana makonsa, to ai cikin talauci yake, saboda bai wadatu ba kenan ko. Abinda ake cima wadata, wadatar zuciya. Allah ya taimake mu. Wa kanu fi zamanil awwal, sun kasance su magabata malaman farko a lokacin baya, a lokacin farko, ya ta'allamuna al-hirfata, suna koyan aikin hannu, shine al-hirafa, aikin da ake yi da hannu, irin saƙa, ƙira da sauransu, duk aiki da ake yi da hannu. Thumma yata'allamuna al-ilma, sannan kuma su koyi min ilimi. Sai sun koyi aikin hannu saboda su yi aikin da za su nemi kare mutuncin kansu da shi. Na ba ku labari jiya na Nasiruddin Albani. Duk duniya babu wanda bai san Nasiruddin Albani ba, duk duniya kaf. Nasiruddin Albani sana'arsa fa gyaran mantur, gyaran mantur ne sana'arsa, gyaran mantur. In mantur ta aka taɓa ce, a zo a kama masa ya gyara. Kuma ya koyi wannan sana'ar ce a gun babansa don ya kare mutuncin kansa. Ina fata mun fahimta. Ashe duk ƙarancin sana'a ya zama to ɗalibi ilimi shi da shi yasa dai ban taɓa yarda ba a ce malami kawai shi ya dogara da kuɗin juma'a, kuɗin makaranta. Wallahi ban taɓa yarda da shi ba. Ka nemi sana'a ko ita tebur ce ana ka maka, kana biyan buƙatar gidanka. In makarantar ba ta yi, ka liƙe, Allah bai ɗora maka, kula da iyalinka shi ne wajibi, kai ka ta karatu. Amma ka dogara da kuɗin juma'a, in ba ka ba kuma ga kana tattar da juyo juya kana ɓata rai, kaga abin bai yi ba. Mutum yana da sana'arsa wanda yake yi, sannan kuma ya zo ya ta karatu. Allah ya datar da mu. Thumma yata'allamuna al-ilma, sannan su nemi ilimi, hatta la yatma'u fi amwalin nas, har ta kai ba sa kwaɗayi a cikin abin da ke hannuwan mutane na dukiya. Wa fil hikmati, an faɗa a cikin hikima, man istaghna bi malin nas iftaqara, duk wanda ya wadatu da dukiyar mutane to shi kuma zai talauta. Duk wanda ya wadatu da dukiyar mutane zai talauta. Ba sai ko ban ji zancen ba. Ma'ana duk wanda ya zauna kawai jiran yake ana bashi, shi bai damu da ita ya nema, to ai cikin talauci yake. Daga lokacin da wanda yake bashi ya mutu, ya shiga cikin halin haƙula ko. Allah ya datar da mu. Malaki cewa wal alimu, shi malami, idza kana tamma'an, idan ya kasance mai yawan kwadayi, shine tamma'an, makwadaici, lam tabqa lahu hurmatul ilm, to alhurmar ilimin ma ba za ta tsauro a tattare shi ba, sai a ci masa mutunci, a walakantar da shi, a zage sa saboda kwaɗayin da yake da shi a cikin al'umma. Wannan haɗin da ke da kwai tare da malami ya zamanto makwaɗaici. Duk malamin da ya zamanto makwaɗaici, to alfarmar ilimin ake ɗaga masa ƙafa. Ka san in kana da ilimi to ana dinga ɗagawa ƙafa, sai ga warin babanka mama yana girmama ka. Amma in ka zamanto mai kwaɗayi cikin al'umma, matsayinka na ɗalibin ilimi ko malami da ke karantar da mutane addini, To kuma alhurmar karatun sai ta gushe, sai a samu a ci maka mutunci da kyau. Kuma wala yaqul haqq, wannan yasa shi malamin in ya zama to ba da shi to ba zai ga gaskiya ba, saboda gudun kada abin da ake bashi a hana bashi, a hana mai. Wali hada malaci, saboda haka kana ya ta'awwadu sahibu shar'i, ma'abuci shari'a yake neman tsari, alaihi salam, amincin Allah ya tabbata gare sa, minhu dan gare sa, wai kuli na cewa, ma'ana yana nihin kenan annabi ko sallallahu alaihi wasallam, ma'abuci shari'a wanda shine zo da shari'ar nan, annabi na cewa a'udhu billahi min tama'in yudni ila tama'in, ina neman tsarin Allah daga kwaɗayin da yake kai ni zuwa ga aibi. A'udhu billahi, ina neman tsarin Allah, min tama'in, daga kwaɗayi, yudni, da yake kusantar da ni, ila taba'in, zuwa ga wani abu na aibi. Duk abin da zai kai ka ga aibi, to ka dinga roƙon Allah ya kare ka da shi a matsayin ka ɗalibin ilimi. Wa yanbaghi lil mu'mini, ya kamata ga mai imani, Allah yarju illa min Allah, kada ya kaunaci wani abu sai daga wajen Allah, wala ya khafa illa minkum, kada ya tsoraci kowa sai daga Allah subhanahu wataala. Wa yadhharu dhalika, wannan ba yana bayyana ne, ya fito fili, bi mujawazati haddi shar'i wa adabiha, ta hanyar bin shari'ar Allah ko kuma ƙetar iyakarta. Mujawazatul hadd, ƙetar shari'a, haddi shar'i, ƙetar shari'ar Allah, wa adamiha, ko kuma rashin ƙetar shari'ar nan. Ma'ana ana gane mutum yana jin tsoron Allah ne daga lokacin da ake auna aikin shi, abin da Allah ya ce ayi in aka na yi, to kaga yana jin tsoron Allah. Abinda aka ce kada yayi, in baya yi, kidan bai ji tsoron Allah subhanahu wataala ba. Faman asallaha ta'ala, duk wanda ya saba wa Allah, khawfan min al-makhluqi, dan jin tsoron wani abun halitta, jin tsoron wani mutum, malai ce faqad khafa ghayra Allah, to ya ji tsoron wani Allah. Duk wanda ya ji wanda ya wa Allah sabo dan jin tsoron wani mahalicci, to yayi wa Allah shirka kenan, yayi tsoron wani wanda ba Allah ba. Fa idza lam ya'si Allah ta'ala li khawfi al-makhluqi, idan kuma bai saba wa Allah ba dan jin tsoron wani abun halitta, wa raqaba hudud shar'i, ya kiyaye iyakokin shari'ar Allah subhanahu wataala, lam yakhafa ghayra Allah, bal wannan bai tsoraci wani Allah ba, bai ji tsoron wani wanda ba Allah ba, bal khafa Allah ta'ala, sai dai kan wannan shi ake kira namijin da ya ji tsoron Allah subhanahu wataala. Wa kadhalika fi janibir raja, haka ya kamata ɗalibin ilimi ya kasance a ɓangaren watan neman arraja, watan nema daga wajen Allah subhanahu wataala. Wa yanbaghi li talibil ilmi, ya kamata ga ɗalibin ilimi an yu'idda, an ya'udda, ya kidaye, wa yuqaddir li nafsihi taqdiran, kuma ya baiwa kansa maki, shine yuqaddira, ya kaddara wa rayuwarsa kaddarawa, ittikrari, a wajen maimaita karatu. Ai ya kamata duk ɗalibin ilimi ya san iya adadin da yake maimaita karatu ya zauna gare sa ko ya fahimce sa. Fa innahu la yastaqiru qalbuhu, malace sani dai zuciyarsa ba ta tabbatuwa, hatta ya bulugha zalika al-mablagh, har sai ya kai wannan makutuba. Ɗalibin ilimi bai karɓar ɗalibin ilimi ba zuciyar ta zauna don karɓar ilimi sai ɗalibin ilimi ya san karatu nawa ne yake yi, watan ya fa'idanta ya kuma iya abun da yake watan iyawa na karatu. Mali yake ce muna wa yanbaghi li talibil ilmi, wa yanbaghi li talibil ilmi, ya kuma kamata ga ɗalibin ilimi, wa yanbaghi li talibil ilmi an yukarrira sabaq al-ams, ya kamata ga duk ɗalibin ilimi ya maimaita farkon karatun jiya, karatun da aka yi jiya, khamsu marrat, malce mita shi biyar. Ma'ana idan aka yi maka karatu to ka tashi muraja'a a irin zamanin su da suke da ƙwaƙwalwa da mimido bai kashe musu ƙwaƙwalwa ba, suna fahimta da kyawu, to sai ya maimaita karatun so biyar. Wa sabaqal yau, kuma karatun yau, qabla al-ams, gabin na jiya, arba'a marratin, ka maimaita shi so huɗu. Karatun jiya so nawa? So biyar. Karatun yau so huɗu. Wa sabqil ladhi qablahu, kuma karatun da za a yi Qablahu, kafin sa, kafin na yau kenan, wanda ba a yi shi ba, wanda zai zo nan gaba, talasa marratin, su uku. Ko kuma karatun da aka yi na kwana 2 suka wuce, kai muraja shi su uku. Karatun da za a yi maka nan gaba, ka maimaita shi so. Shi yasa ɗaliban suka fahimci karatu, kafin su zo wajen malumai da littafi su yi muraja'a littafin, ya kawai tada musu za a yi. Ina ba ta ko fahimta. Wallazi qablahu ithnain, wanda yake gabaninsa kuma ya maimaita shi so bi. Wallazi qablahu wahida, wanda yake gabansa kuma so ɗaya. Ma'ana karatun da aka yi yau ka maimaita shi so nawa? So huɗu. Na jiya so biyar, na shekaran jiya so uku, na shekaran jiya waccan so biyu, na shekaran jiya waccan so ɗaya. Haka malai ce ka maimaita karatu. Yace fa hadha ad'a ila al-hifz, wannan shine fi cancanta zuwa ga haddace abu, shine mafi cancanta, mafi saukin abu zuwa ga hadda. Wayanbagi alla yu'tada al-mukhafat mukhafatahu fi tikrari. Malai ce ya kamata kar ya saba ma kansa mukhafata, ai wato daga sauti, mukhafatahu fi tikrari, kada ya saba ma kansa yana karatu sai ya karatu sama sama, shine mukhafata. Wala tukhafit fi salatika, ko inji Allah, kakkai sama da sallar karatun da kake yi. To mukhafatahu, kada ya daga sautin sa fi tikrari, a wajen karatu. Li'anna darsa, domin shi darasi, wa takrar, da kuma maimaita karatu, yanbaghi, ya kamata, ay yakuna bi quwwati wa nishatin, ya kamata ya kasance mukhafata, afwan, sassautawa, kar ya sassauta, kar ya sassauta, kar ya sassauta, yayi ƙasar ƙasar da karatu, sai kamar kana yi kamar kana gigara. Kusan ai hira gigara ƙasa ƙasa ake yi ko? To kada yayi irin wannan in kana karatu, ka dinga yi da zaka dan ji, wanda kowane ya jo ka kira yi kana yi zai iya gyara maka idan kayi kuskure. Amma idan kai kada kake ta maimaitawa ko kai kuskure, ba za a gane kai kuskure ba. Amma in akwai wani kusan ka kai kuskure, zai iya ci maka gyara nan kai kuskure. Shi ne mukhafata. Li'anna ad-darsa, saboda shi karatu, wa tikrara, da kuma maimaita karatun, yambari, ya kamata an yakuna bi quwwatin wa nishat, ya kasance cikin ƙarfi, wato ana yin shi ne da power da kuma nishadi, da muto cikin power ake yin karatun da kuma nishadi. Wala yajharu jaharan, kuma kar ya daga sautin sa dagawa, kada mutun ya daga sautin watan dagawa, yujhidu nafsahu, da yake wahalar da rayuwarsa, kai la yanqati an tikrari, saboda kad watan ya yanke akan maimaitawa, wanda in mutun ya gaji sai ya ji ba zai iya maimaita karatun ba, to yayi tsaka tsakiya. Malta khairul umuri awsatuha, mafi alkhairin ababe shine tsaka tsakiyan ababe. Kuki anna Aba Yusuf, malta an hakaito cewa lalle Aba Yusuf rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kansa, kana yuzakiru, ya kasance yana maimaita karatunsa, yana muraja'ar karatunsa, yuzakiru al-fiqh, yana muraja'ar karatun fiqhu, ma al-fuqaha, tare da malaman fiqhu, bi quwwatin wa nishadi, cikin ƙarfi da kuma nishadi, cikin fawa da nishadi. Wa kana sihruhu, surkinsa ya kasance indahu, a wugunsa lokacin da yake karatun, a lokacin da yake karatun a tare da shi akwai surukinsa wanda ya ba sa diya. Fa yata'ajjabu minhu, ko yata'ajjabu biduni fa, sai surukin yake mamaki, yake mamaki daga yadda shi Abu Yusuf yake karatu, yana daga sauti kuma yana tayayya tare da malamai. Waya kula na cewa, wa ke fada? Ba ji ba, wa yake fada a nan? Surukin Abu Yusuf shi ke cewa, ana a'lamu annahu ja'i'un, ya ce wallahi na san cewa Abu Yusuf yana jin yuwa munzu khamsati ayyamin, tsawon kwana 3. Na san cewa Abu Yusuf yana jin yuwa tsawon kwana 3. Wa ma'a zalika, duk da haka, yunaziru bi quwwatin, yana munazara da ƙarfi, wa nishadin, da kuma nishadi. Wa yanbagi, ya kamata, Allah ya kuna li talibil ilmi fatra, kad bai kamata ba, ya kamata ga ɗalibin ilimi kada ya kasance gare shi fatara, gajiyawa. Fatara shine gajiyawa, bai kamata ga ɗalibin ilimi ya gajiya ba. Fa innaha afatuhu, malace to wannan gajiyawar ko kasawar watan shine rashin lafiyarsa, shine matsalarsa. Wa kana ustaduna Shehu, baba malamin mu ya kasance Sheikhul Islam Burhanuddin rahimahullahu ta'ala, ya kula da cewa Inna ma fuqtu ala shuraka'i, ya ce abinda yasa na ɗaukaka, min faqa yafuqu, abinda yasa na ɗaukaka ala shuraka'i akan abokan karatuna, bi anni lam taqa lil fatratu fi tahsil, ban taba watan kasawa ba da gajiya ba a cikin karatu, ba taba wai rana da na ji na kasa ko na gaji da karatu ba. Yace wannan shi yasa na tserewa abokanan karatu na nazarce musu, na fi su suna da kuma matsayi. Wakana yahdi an Shaykh al-Islam al-Isbijabi annahu qala, an kasance ana hakaito daga wani malami da ake cewa Shaykh al-Islam Isbijani, sunan gare su ne Isbijani, annahu waqa'a lahu, wani abu ya abku gare sa fi zamani tahsilihi, a lokacin da yake neman karatunsa, wa ta'allumihi da iliminsa, fatratun kasawa, wani abu ya faru gare shi na kasawa, sai ya bar karatu. 12 sana, tsawon shekara 12, tsawon shekara 15 rabu da karatu, ya yi hannun riga da karatu, ya kasa karatu tsawon shekara 12. Me dalili? Bin qilabil mulki, saboda juyin mulki da aka yi, kudeta, al-inqilab shine kudeta, saboda juyin mulki da aka yi. Fa kharaja ma'a sharikihi, sai ya fita tare da abokinsa fil munazarati, a wajen munazara, ila haythu yumkinuhum al-istimrar fi talab al-ilm, zuwa inda zai ba su damar ci gaba da neman ilimin su. Kaga sai suka yi, sai suka bar gari, wa dhalla, suka zauna, yadrusanihi, suna neman karatun, ma'an, a tare, 12 sana, tsawon shekara 12 suke suna neman karatu. Fasara sharikuhu shaykh al-islam lishafi'iyyin, sai abokin sai kasance shaykhul islam, watan agun malaman shafi'iyya, malamin musulunci gun malaman shafi'iyya. Wa kana huwa shafi'iyyan, shi ma ya kasance ba shafi'i, yana akan mazhabar Imam Shafi'i. Wa kana ustaduna shaykh al-qadi al-imam Fakhruddin al-Islam Qadi Khan yaqulu, yana cewa yanbaghi lil mutafaqih, ya kamata ga duk wanda yake neman fahimta, an yahfaza kitaban wahidan, ya haddace littafi ɗaya, min kutubil fiqh, a ɓangaren fiqh. Idan kana karatun fiqh misali, ya kamata a ce cikin littafin fiqh, tun daga manzumatul Qurtubi, tun daga manzuma farkon littafin malamin malikiya al-qaida safaniya, da kuma manzumatul Qurtubi, to ka samu ka haddace littafi ɗaya, ko kuma misalin ka irin al-Ahlari ka haddace Akhdari, ko kuma Ashmawi, ko ka haddace Izziya cikin kai tun harko har ƙarshe da ma'anarsu. In ka haddace wannan a ɓangaren fiqh kenan. In hadisi kake yi kuma, sai ka haddace irin misalin ko Umdatul Ahkam ko Sahihul Bukhari, kuma ka haddace wani littafi da na hadisi haka. Miye dalili? Malace liyatayassara lahu dhalika hifzu ma yasma'u min al-fiqh, dan yayi sauƙi, ya sawwaka gare shi haddace abin da yake ji na fiqh. Ma'ana idan ka ji wata mas'ala a fiqh, to daman ka rige ka haddace wani abu cikin littafi na malaman na fiqh akan mas'alar, yanzu kuma zaka yi ƙari ne akan abin da kake da shi. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Fasali na nawa? Na bakwai kenan ko? Ci gaba. Mala ya ce fasalun fit tawakkuli, fasali da ya zo ya karantar da mu watan dogaro ga Allah subhanahu wataala. Summa la budda li talibil ilmi min tawakkul, ba makawa ga dalibin ilimi sai ya dogara da Allah. Dole sai ka dogara, ka dogara da Allah, da wa zaka dogara? Yau da ma waye yake bayarwa? Ba Allah ba ne? To ka dogara gare shi sai ya baka. Wala yahtamu li amri rizqi, bai kamata ba ga dalibin ilimi. Kaga wannan a zamanin da, sai mu ce a zamanin da bai kamata dalibi ya zama tuna da himmantuwa ba da harkar arziki, harkar kuɗi. Wala yashghalu qalbuhu bidhalika, kuma kada ya shagaltar da zuciyarsa da wannan, kada ya shagaltu da neman kuɗi kawai, shi dai kawai kuɗi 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 kuɗi, babu karatu. Kada mutum yayi wannan. Rawa Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala an Abdullah bin al-Hasan az-Zabidi radiyallahu anhu sahibi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, daga Abdullah dan al-Hasan Zabidi, Allah ya ƙara masa yarda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man tafaqqaha fi dinillahi, duk wanda ya nemi fahimtar a cikin addinin Allah, Kafahu Allah ta'ala hammuhu, Allah ya wadatar masa bukatarsa, damuwarsa. Duk wanda ya nemi fahimta a cikin addinin Allah, to Allah zai toshe masa hammuhu, damuwarsa. Wa razaqahu min haythu la yahtasib, kuma Allah zai arzikta sa ta inda baya tsammani ko. Mala yake cewa fa inna man ishtaghala qalbuhu bi amri rizqi, duk wanda ya shagaltar da zuciyarsa da sha'anin al'amarin arziki, min alquti na abinci, wal kiswati da kuma tufatarwa, ci da tuwahi kawai, Allah ma ya tafarragu li tahsili makarim al akhlaq, kadan ne yake ba da lokaci dan neman ko dan samun kyakkyawan ɗabi'u wa ma'alil umur da manya-manyan ababe. Idan mutum ya mai da damuwa kawai shi dai bare ta yi so ya kawo mata dai a sai musu tuwahi a yi ma yara, sai ka iske mutum bai da lokacin karatu. Kuma wannan ya faru da yawa, muna ganin ɗaliban ilimi da suke ‘yan kasuwa, kaga mutum ya bar gidansa wata guda, sati nawa ya tafi kasuwan yana ta kyawu. In ka tambaye shi satin nan sura nawa ka riƙe, bai da alaka da karatu nesa ko kusa. Ina fata mun fahimta. Mali yake cewa qila aka ce da'il makarima la tarhal li bughyatiha waq'ud fa innaka anta at-ta'im al-kasi. Da'il makarima, watan kabar ka nemi girmaman neman girma, kabar neman girma, afwan, da'il makarima, kabar neman girma, al-makarim neman girma, to kabar neman girma, la tarhal girman kawai, waq'ud ka zauna, fa innaka anta at-ta'imul kasi, lalle kai ne wanda kake ciyarwa kuma kake tufatarwa. Wannan akwai wata balaga ƙwarai da gaske a ciki, wanda ma'anar da haka za a fassara shi. Da'il makarima la tarhal bughyatiha, kabar neman girma, kada kai bulaguro dan neman girman. Waq'ud fa innaka anta at-ta'imul kasi, sannan kuma ka zauna domin kai ne mai ciyarwa kuma kai ne mai tufatarwa. Qala rajulun li Mansur al-Hallaj, wani namiji ya ce wa Mansur al-Hallaj, ausini, yi min wasiya. Fa qala, ya ce, hiya nafsuka, ita dai rayuwarka ce, in lam tashghal, ba sai kun gane ba. Hiya nafsuka, ita dai rayuwarka, in lam tashghalha, idan baka shagaltar da ita ba da neman karatu, neman Allah da'a, to shagalataka, ita kuma sai ta shagaltar da kai game da bin rayuwar duniya da kuma kyale-kyalen duniya. Bayan ba gida haka ya kamata li kulli ahadin, da kowane mutum, an yashghala nafsahu bi a'malil khairi, ya shagaltar da kansa da ayyuka na alkhairi, hatta la tashtaghala bi hawaha, saboda kada rayuwar ta shagalta da bin son zuciyarsa. Wala yahtammu al'aqil li amri dunya, ko mutum mai hankali bai kamata ba ya himmantu da rayuwar duniya, al'amarin duniya, li'anna al-hamma wal huzna la yuraddu al-musiba, domin damuwa da kuma bakin ciki ma da ce bai da musiba. In mutum kana cikin damuwa da kuma bakin ciki, eske zai maida maka abin da kake ciki na musiba? Baya yi ko. Wala yanfa'u, kuma baya amfanin ka a rayuwa, bal yadurru bil qalbi, sai dai damuwa da shiga da bakin ciki yana yawan sanya watan cutar da zuciya, wal aqli, kuma yana watan yana cutar da hankali, wal badini, kuma yana cutar da gangar jiki, wa yukhillu bi a'malil khair, kuma yana lalata ayyukan alkhairi. Yukhillu yana lalatawa, amma yuhillu yana halittarwa. Ba sai kuma bayyanta ba. Mafhum? Tayyib. Wa yahtammu li amri al-akhirah, ya kamata ga duk ɗalibi ilimi ya mai da himmarsa, damuwarsa ga sha'anin lahira, li'annahu yanfa'u, domin shine zai amfani da shi. Wa amma qawluhu alaihi salam, amma fadar manzo Allah da yake cewa inna min adh-dhunubi dhunuban, lalle daga cikin zunubai akwai wasu zunuban da la yukaffiruha, ba sa karkare wa'annan zunuban, illa hammul ma'isha, ba ce kuncin rayuwa. Annabi ce cikin zunubai akwai zunubin da mutum yake yi, sallah da azumi da karatun alkur'ani ba sa karkara wannan zunubin sai an jarrabe ka da kuncin rayuwa. Shin shiga cikin kuncin rayuwa shine ke sanya kawai Allah ya karkare maka wannan kurakuran? Mafhum? Tayyib. Fal muradu minhu, malati abun nuhi daga wannan zancen, la yakhillu bi a'malil khairi, Qadru hammin, gwargwadon damuwar da la yukhillu bi a'malil khairi, da take sanya mutum ba zai lalata ayyukan alkhairi ba. Ma'ana duk damuwar za ta hana mutum natsuwa a cikin sallah, ko ta hana mai yayi karatun alqur'ani, ko yayi aikin alkhairi ne, to ba irin wannan damuwar ba manzon Allah yake ne. Wala yashghalu alqalba shughlan, kada ya kuskura ya shigaltar da zuciyarsa matuƙar shagaltarwa, yukhillu bi ihdar alqalbi, da zai sa ya lalata halartar da niyyarsa, halartar da zuciyarsa, ya halarto da zuciyarsa fi salati. Duk abin da zai shagaltar da ke da duniya, kada ka kuskura wato wannan abun ya hana maka samun natsuwa fi salati a sallah. Fa inna dhalika alqadra, domin wannan gwargwado na damuwa, ay min alhami na damuwa, wal qasd kuma anuhi ko kuma niyya, min a'malil akhirah, wannan aikin lahira ne. Ma'ana abun da kake ƙoƙari na kai ita sallan nan ba mun awa biyu Malam Umar. Okay, to ba matsala. Ai kuma sai na kai ƙarshen fasali. Malai yake cewa fa inna zalikal qadar, kaga wannan kaddarar, wannan kwatankwacin abun na bakin ciki, alqadr kwatankwaci abunda mutum yake ciki na ahammu damuwa, wal qasdi da kuma ita niyya, min a'malil akhirah, na daga cikin ayyukan al-lahira. Ma'ana niyyar aikata aikin alkhairi abu ne wanda ake samun ladarsa a kiyama. Haƙuri akan jarabawa ta rayuwar duniya abu ne da ake samun ladarsa a gobe alkiyama. To kakka kuskura kuma ka bata shi da watan dogon damuwa da bakin ciki. Malace wala budda min talibil ilmi, ba makawa ga ɗalibin ilimi, min taqlil al-ala'iq ad-dunawiyya, ya rage sha'ani na rayuwar duniya, ka rage harkokin duniya, bi qadri al-was'i, gurgurdan ikonka. Kowa ya iya gurgurdan sa. Fattaqullaha mastata'tum, ka ji tsoron Allah gurgurdan hali. To eske yanzu rage sha'anin duniya yana yiwa ma ta duniyar da an neme ta ko kuma a ta karatu. Allah ya samu dace. Wali hada malace saboda wannan ne ikhtarul ghurbata, maluman baya ba su cika yin karatu ba a garin su, sai suka dinga zabar bakunta. Sai mutum in zai karatu sai ya bar gari. Imam al-Bukhari ya bar gari, duk malaman duniya kowa sai da bar garin su. Ba malamin da ya karatu a gidansu ya zama malami, babu shi. Saboda in kana gida to abubuwan yau za su yi ba ko duk sai suka bar ƙasashe suka tai wajen karatu. Allah ya datar da mu. Wala budda min tahsili tahammulin nasbi, kuma ba makawa sai mutun ya doki an-nasb, shine wahala, wal mashaqqa da kunci. Dalibin ilimi duk yadda kake sai dole sai ka haƙura da kunci da kuma wahalar rayuwa. Fi safari ta'allum, a cikin hanya, a cikin bulaguran neman karatu, kama qala Musa salawatullahi alaihi, salatullahi wa salamuhu ala nabiyina wa alaihi, kamar da Annabi Musa tsira da amincin Allah su tabbata a kansa da kuma annabin mu yake fi safari ta'allumi, lokacin da ya tafi yayi bulaguran neman ilimi. In ka karanta Kahafi, ai Annabi Musa ya tafi ko wajen neman ilimi. To wannan tafiyar da yayi ai ya wahala a wajen neman ilimi ko. Walam yanqul anhu zalika, kuma ba taba jin an cirato wani Musa ya ce ya wahala ba a tafiyar da yake yi ba ce cikin neman ilimi ba. Min al-asfari, a cikin duk tafiyar da Annabi Musa yake yi, ba taba cirato magana ba a ji ya faɗa cewa ya wahala a cikin tafiyarsa banda neman ilimi da Allah ya ce dai, ya ce laqad laqina min safarina hadha nasaba, ya ce ka wallahi ba shakka mun haɗu da wahalhalu da kunci a cikin wannan tafiyar tamu. Li yu'lama anna safar al-ilmi la yakhlu min at-ta'abi, kace domin kasancewa bulaguro a wajen neman karatu, wajen neman ilimi, to bai ciratuwa daga wahala. Duk yadda ka kai sai ka wahala. Da anna al-ilma amrun azim, saboda ilimi al'amari ne mai girman gaske, babu abun da ya kai ilimi zama abu mai girma. Wa huwa afdalu min al-jihad, ya ce kai neman ilimi yafi ma jihadi, yafi a tai ayi yaki, inda aktharul ulama, gun mafiya yawan malamai. Wal ajru ala qadri ta'abi, balci kaga lada kuma akan gurgudan wahala, wan nasbi da kuma watan kunci, wahala da kunci. Ma'ana akwai lada akan neman, akan iyaye da mutun ya wahala, iya wahalar ka da kuncinka, iya mi ya samu ladar ka kenan ko. Faman sabara ala zalika, duk wanda ya haƙuri akan wannan, Wajada ladzata tafawuqi sa'irin ladzatid dunya. Mala ce wajada ladzata, hakikan ya samu dandano tafawuqi sa'irin ladzatid dunya, dandanan da ko ya huce dukkanin wadannan na rayuwa. Ma'ana duk wanda ya haƙura a wajen neman ilimi, wahalhalun neman ilimi, to shi kam ya ɗanɗana abun da duk duniya ba wanda ke ɗanɗana sai wanda ya karatu. Domin babu abun da ya kai ilimi daɗi, babu shi. Ilimi in kana da shi shi ke kare ka, ba kai ke kare shi ba. Saɓanin kuɗi, duk mai kuɗi shi ke baiwa kuɗin shi kariya, amma kuma duk mai ilimi, ilimin shi shi ke ba shi kariya. Ba haka ba ne? Wannan kaɗan daga cikin misalai kenan, saboda babu lokaci kuma muna son mu kai ƙarshen littafin a yau. Wali hadha, saboda haka ne kana Muhammad bin al-Hasan, Muhammad dan Hasan, sahiral layali, ya kwana falke, wan halat lahu al-mushkilat, mushkiloli, rikice rikice suka walwale masa, rikitutuka suka walwale masa. Ya kwana warke saboda matsaloli na rayuwa da na karatu su walwale masa. Ya kule yake cewa aina abna'ul muluki min hadhihi al-ladhat, ina ƴaƴan sarake daga wannan jin daɗi. Ma'ana wani samun daɗi ne a matsayin ka ɗalibin ilimi a ce kullum ka ƙaru, ka samu wata fahimta da baka da ita, kuma ka fahimci abin da da baka fahimce shi ba. Saɓani wanda yake da mulki da kuɗi ba zai samu wannan fa'idar ba. Sai mutum da kuɗin shi da kuma mulkin shi, amma bai da kwanciyar hankali, kuma bai da watan natsuwa a tattare da shi. Yanzu mutum nawa ne yake da kuɗi wanda yake da natsuwa? In Allah bai jarrabe shi da mace ɗan duniya, za a ba shi ɗiyan banza, ko kuma a jarrabe shi da Allah ya sanya masa asara da cikin kuɗin da wasu abubuwa makamanta haka. Amma mai malami fa, shi kawai dai damuwar shi dai karatun ko. Wayan bari ya kamata li talibil ilmi, ga ɗalibin ilimi, Allah ya shtagila bi shay'in akhar ghayr al-ilm, kada ya shagaltu da wani abu wanda ba ilimi ba. Kada a waye gari kawai kakanan kana ta harkokin da ba ilimi ba, ko kallon tele zaka kalli abun da yake da ilimi ne. Wala yu'rida an al-fiqh, kuma kada ya kauda kai game da neman ilimin fiqh, neman ilimin fiqh, kada ya kauda kai game da neman ilimin fiqh. Qala Muhammad bin al-Hasan rahimahullahu ta'ala, Muhammad dan Hasan Allah ya ji kansa yake cewa inna sina'atana hadhihi, kaga wannan sana'ar tamu, wannan aikin namu, min al-mahdi ila al-lahadi, tun daga tsumman goyo har zuwa watan kabari kenan. Al-mahd shine tsumman goyo, ragan da ake goyen jariri musamman al-mahd. Al-lahad kuma ramin da ake sanya mutum ya mutu. Yace wannan aikin namu na karatu to ya kamata ko ya kasance tun daga tsumman goyo har zuwa cikin kabari. Faman arada an yatruka ilmana hadha sa'atan, duk wanda yake son ya bar karatu, wannan karatunmu wani lokaci, wanda yake da gurin ma yanzu yana karatu amma nan daga gaba kawai bari zashi, kawai ni dai bari dan karatu dai kawai kaza saboda kaza da kaza, in na samu abin da ya shi in bar shi. To mallan ce falatar ku sa'a, yanzu ne kam ya kamata ya bar shi. Nan as-sa'a ana nihin al'ana, yanzu. Duk wanda yake karatu yake da niyyar zai bar karatu nan da gaba na wani dan lokaci, to yanzu ne ya kamata ya aje wannan karatun. Wada khala faqihun, wani malamin fiqh ya shiga ala Muhammad, ala Ali bin Yusuf, akan Ali dan Yusuf, Abi Yusuf afwan, akan Abi Yusuf sahibu Abu Hanifa ko, ya'uduhu, ya kai masa ziyara a rashin lafiya. Ga ce adahu, ka kai mutum ziyara in bai da lafiya. Ina ba ta mun fahimta, iyalatul marid, ganin mara lafiya. To ya zo ganin sa fi mardi mautihi, a rashin lafiyan da ya kwanta ya mutu. Wa huwa yajudu bi nafsihi, shi yana ƙoƙari da rayuwarsa, yana ƙoƙari wa rayuwarsa, ma'ana yana ƙoƙarin kamar rayuwar tana ƙoƙarin fita, shine yajudu bi nafsi, yana ƙoƙari da rayuwarsa, ran yana son ya ajiye ya kasa. Faqala Abu Yusuf lahu, sai Abu Yusuf ya ce wa shi wannan malamin fiqh, dalibin karatu, shi Abu Yusuf shine fa rayuwar take neman hida, sai yake ce wa dalibin ilimin da ya shigo wajen sa, ya zo ganin sa, ramyul jimali rakiban afdal amrajila. Yace tambaya gar karibi wa malaman Allah, wai zai mutu amma kuma shi na tambaya, wai shin jihar shedan mutun yayi ta a kafa ta filada ko kuma yayi ta saman abun hawansa? Ina ba tan kun fahimta tambayar da shi Abu Yusuf yawa dalibin fiqh kenan. Ramyul jimari rakiban afdalu amrajila, mutun yayi jifa Yana saman abun hawansa, shine rajilan, afan rakiban, yana a saman abun hawa, aw rajilan, koye a saman kafafunsa yana tafe. Sai ɗalibin ilimi ya turo da nukuru da muzu, bai san amsa ba. Falam ya arifil jawab, bai da amsa karatunsa, amsa tambaya. Fa ajabahu bi nafsihi, duk da rayuwarsa tana neman ta ajiye, sai ya bashi amsa. Yace wa haka haka ne ya kamata, ayyan baghi lil faqih, ya kamata ga ɗalibin ilimi an yashtaghila, ya shagaltu, fi jami'i awqatihi, a kowane lokacinsa. Fahina idin yajidu ladhatan azima, da wannan ne zai samu watan ladda, daɗi mai girman gaske, ya samu hukin karatu mai girman gaske. Ya zamanto a duk inda kake karatunka na tare da kai, kuma a kodayaushe kana ƙoƙarin ka bincike iya abun da aka tambaye ka, ba za ka rasa sanin amsarsa ba. Mali yake cewa waƙila, an ce ru'ya Muhammad fil manami, an ga Muhammad a cikin barci, ba'da wafatihi, bayan mutuwarsa. Wani daga cikin abokanansa yayi mafalkinsa bayan ya mutu. Faqila lahu, sai aka ce da shi, kaifa kunta fi halin naz'i, ya ka kasance lokacin da za a fitar rayuwa, annaza, fitar rayuwa, ya halinka yake lokacin da rayuwa take ƙoƙarin hita? Faqala, sai ya ce, kuntu muta'ammilan fi mas'alatin min masail mukatab. Yace na kasance muta'ammilan, ina mai zurfafa bincike da lura, fi mas'alatin, a cikin wata mas'ala, min masail, daga cikin mas'alolin al-mukatab, mutunan da mai gidan shi, bawan da mai gidan shi ya ce ya kawo kuɗi ya fashi kansa, shine al-mukatab. Ba ko kun gane ba. Al-mukatab, bawan da mai gidansa ya ce ya kawo kuɗi ya fashi kansa. Kun bayyanta a hadisi annabi ke cewa salasul haqqun ala Allah aunatuhum, mutum guda uku Allah yayi alƙawarin zai taimake su. Daga ciki sai ya ce wal mukatab, da wanda aka sa, bawan da aka sa ma kuɗi, sai mai gida ya ce ka kawo jikka ɗaya miliyan guda ka fashi kanka. To wannan shi ne mukatab. To yana bincike, yana tunani akan mas'alolin waɗannan bayun. Ba su kuma fahimci ma'anar ba. Falam ashkuru bi khuruj ruhiyati, ni ban ma san ko rayuwa ta hita ba. Yace shi yana cikin tunani, yana bincike akan mas'alar wanda bawan da aka baiwa, aka sa masa kuɗi ya fashi kansa ko ya aiki ya fashi kansa. To ina cikin tunanin waɗannan mas'alolin, ya ce ban ma san rayuwa ta fita ba, sai daga kai ne barzaho kenan ko. Waqila, aka ce innahu qala li, lalle shi ya ce da ni fi akhir umrihi, a ƙarshen rayuwarsa shi Muhammad, shagalatni masailul mukatab. Yace wallahi matsalolin wanda aka dorawa kuɗi su fashi kansu ya shagaltar da ni anil isti'dad li hadha al-yawm, akan shiryawa wannan ranar. Wace rana kenan? Ta mutuwa. Shi kawai shi karatu ne ya bincike, shi bincike ba ma mutu bace da mu ta shi dai ai karatu. Wa inna ma qala hadha, ay wa inna ma qala zalika, mal ya ce hakikan ya faɗi wannan ne ba dan komi ba, tawadu'an, sai dan kaskantar da kai. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Mun ji kaɗan daga cikin halin salafus salih ko Allah ya da Malam Umar sai an ƙara littafin nan a yau. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Hutun takaitaccen lokaci, minti 5 sun wadatar, sai mu dawo minti 5.